Yanzu yanzu muke samun labarin cewa fa General Ashok Raj, wato shugaban sojin ƙasar Nepal, ya shiga tsakanin 'yan zanga-zanga da kuma 'yan siyasar ƙasar, inda ya ƙoƙarin samar da zaman lafiya tun bayan lokacin da aka fara wannan zanga-zanga ta kwana 3. Rana ɗaya suka fara zanga-zanga, a rana ta biyu suka kifar da gwamnatin ƙasar, a rana ta uku kuma General Ashok ya yi ƙoƙarin samar da stabilization. Haka na nufin kenan shine ya zama mai faɗa a ji a ƙasar, wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku ya mai da iko zuwa ga hannun farar hula. Wannan ita ce dai wadda mulkin Prime Minister ɗin ya koma hannunta, sunanta Sushila. Har sai da 'yan zanga-zangar nan na ƙasar Nepal suka zo aka yi ƙuri'a online. Su dai 'yan ƙasar waɗanda suka yi wannan zanga-zangar su aka kuma ba dama suka zo suka kaɗa ƙuri'a online, inda suka zaɓi Sushila Karki, wadda tsohuwar chief judge ce ta ƙasar. Halin yanzu tana da shekara 73, wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku fa a Nepal ɗin fa an rantsar da ita, kuma wa'adin wata 6 kaɗai za ta yi. Za a dawo a sake zaɓe a March 2026, biyo bayan abubuwan da suka faru a wannan ƙasa ta Nepal. To a ƙarshe dai, wace shawara za ku ba wa dukkanin azzaluman 'yan siyasa? Allah ya samu dace.